Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Sauyin Rayuwa, wanda Salama Mas'ud na Dabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Yaya ne ya buɗe mata murfin mota, sannan shi ma ya zagayo shiga. A hankali yake tuƙin yana yi yana kallon Nihal wanda ta rakuɓe gefe ɗaya tunda suka doso hanyar gida ta fara hango mutane. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Wasu yaran hawaye ne suka zubo mata, Yaya na fakin Nihal ta ɓalle murfin mota tare da fashewa da kuka sakamakon ganin gawar Umma da za a mata sallah ta yi. Inna Jummala ce ta rungume Nihal, kuka Nihal take sosai, sannan ta data zuwa cikin gida. Yaya kuma ya bi ‘'yan kai gawa, gidan cike yake da ‘yan amsar gaisuwa har da ‘yan uwan Umma waɗanda ta daɗe bata gansu ba. Gwaggo ce sai kukan munafurci take kamar gaske, haka shi ma ɓangaren Baffa sai share ƙwallar gulma yake. Kusan duk yinin yau Sultan a fat ɗin Mom ya yi shi, kiran sallar magariba ne ya sa shi fitowa tare da ɗaura alwala. Direct ya wuce masallaci, bayan sallar isha Sultan ya dawo. Fat ɗin Ammi ya wuce ɗauke da murmushi ya shigo. Ammi na zaune saman three-seater, Nazli na zaune saman one star tana shan kofi. Sanye take da pink doguwar riga daidai gwiwa, sai gashin ta ya zubo har gadon baya. A hankali Sultan ya zauna saman three-seater kusa da Ammi. Murmushi Ammi ta saki tana cewa, "Ya dai mijin?" Tana magana tana shafa gashin kanshi. Murmushi Sultan yayi ya ce, "Lafiya lau Ammi, fura na zo ki sha." "To shikenan Nazli, ɗauko wa Sultan fura." Har sai da Ammi ta ƙara maimaitawa sannan ta dawo daga duniyar tunani, saboda tunda Sultan ya shigo take kallon shi saboda irin kyan da ya ƙara mata. Cikin isa ta miƙe tare da kawowa fura ta ajiye wa Sultan. Sun daɗe suna fira da Ammi sama-sama, yana shan fura da Zina ɗan tsoma bakinta, sannan ya yi ma Ammi sai da safe tare da manna mata kiss a goshi. A hankali yake takawa duk inda ya wuce bayi na gaishe shi, jin kamar ana bin shi a baya ne ya sa shi tsayawa tare da waigowa. Ganin ba kowa bayan shi ya sa shi ci gaba da tafiya. Fisgo shi aka yi da ƙarfi tare da toshe mishi baki. Rigima suka shiga yana kiciniyar buɗe fuskar wanda ya toshe mishi bakin. Bai yi aune ba ya ji an lima mishi wuƙa har sau biyu. Zaro idanuwa Sultan ya yi, duk da zafin da Sultan ke ji bai hana shi zaro wuƙar da ke cikin shi ba. Yana mai da numfashi ya lima wanda ya lima mishi wuƙar. Yana ƙoƙarin buɗe mishi fuska. Bankaɗe Sultan ya yi tare da jan jiki ya bar wajen. Da sauri Sultan da ƙyar ke bin bango riƙe da cikin shi yana mai da numfashi. Alex ne da ya hango Sultan a sakwane ya sa saurin ƙarasowa, tun kafin ya yi magana Sultan ya faɗa jikin shi sumamme. Dago fuskar Sultan Alex yana jingina shi yana cewa, "Sultan," cike da ɗaga murya gabaki ɗaya gidan sai da ya amsa da muryar Alex. Ɗaukar Sultan ya yi cak, fadawa na biye da shi sumɓul na ya yi saurin ɗaukar wani waya don kira dakto. Tuni labarin abin da ya faru ya gauraye gidan sarki da gidan waziri. Waziri na kwance yana bacci, matar shi na maƙale a jikin shi, ya fara jin bugun ƙofa. Zame Adda daga jikin shi tare da miƙewa a hankali ya nufi ƙofar ya buɗe. Ganin bafadan shi Hassan ne ya sa waziri zuba mishi idanuwa yana sauraron shi. Cikin rawar murya ya ce, "Ranka ya daɗe Sultan." Bai ida jin sauran bayanin ba ya koma ciki ya sanyo kayan shi. Adda na cewa, "Lafiya?" Ta bi bayan shi cikin sauri suka nufi cikin gidan sarki. Sarki na zaune da Gimbiya Jalila a turakarsa, kasancewar yau ita ke da kwana. Tana ta zuba mishi kisa da kisisi na ƙwaƙwasa ƙofar da aka yi ne ya sa shi sarki zame jikin shi daga na Gimbiya Jalila, kasancewar suna leƙe da juna. Light kiss ya mata a lips ɗinta sannan ya miƙe, jin alamar cakowar shi ya sa waziri wangale ƙofar, kanshi a ƙasa, idanuwansa tab ƙwalla, ya ce, "Ranka shi daɗe su." Bakin sarki na rawa ya ce, "Don't tell me wani abu ya samu ɗana," sarki ya faɗa cikin ɗaga murya. Bakin waziri na ce mai ɗaga mishi hannu sarki ya yi tare da komawa bedroom. Ko ta kan Gimbiya Jalila bai ba, miƙewa yana cewa, "Lafiya kuwa ranka shi daɗe?" Alkyabbar shi ya zura yana ce mata, "Sultan ne ba lafiya." Waro idanuwa tai tana cewa, "Bari na biyo ka." Ko sauraron ta bai ba ya fice, fadawa na take mishi baya. Yana fita Gimbiya Jalila ta yi far da idanuwanta ta bushe da tare da faɗawa saman bed. Ta yi ɗaiɗai tana cewa, "Aikinka na da kyau Ashad, ashe dai ɗana ba na wasa ba ne, jar uba, ha ha ha." Duk wannan magana a fili take yin ta. Alkyabba ta janyo da sauri ta ɗaura ta saman night dress ɗinta, ta marza idanuwanta don sun yi ja, tana fitowa suka haɗe da Yakumbo. Fartai mata da idanuwa tare da sakar mata murmushi, kusan dai duk maganar da suke yi da idanuwan da baƙi suke yi saboda tsabar mugugun hali.
Ɓangaren Sultan, Dr. Amir har ya zo ya fara bashi taimakon gaggawa don Sultan ya zubar da jini da yawa. Sannan Dr. Amir ya yi mishi ɗinki, har lokacin Sultan bai san inda kanshi yake ba. Sannan Dr. Amir ya daure mishi cikin da bandeji. Mirata ta na isowa, umman Sultan ta faɗa jikin shi tare da sakin kuka tana cewa, "Kaga za a kashe min Sultan ɗina mai martaba." Ta ida zancen tare da ƙanƙame sarki. Rungume ta sarki yayi tsam a jikin shi yana shafa bayanta yana cewa, "Ya isa, insha Allah Sultan zai samu lafiya." Gimbiya Majaliya da isowarta yanzu, ganin yadda sarki ya ƙanƙame Gimbiya Nadiya, sai hakan ya ɓata mata rai, kukan munafurci ita ma ta saki. Mai martaba ganin haka yasa ya dafa goshinta ya ce, "Oh Allah." Janyo Gimbiya Jalila yayi, ita ma ta faɗa ƙirjin shi yana lallashin sa, haka suka yi lamo a jikin shi. Gimbiya Jalila ko yau zuciyarta fes, bata ƙi Sultan ya mutu a daren yau ba, komawa yau da kowa ma ya huta. Fitowar Dr. Amir ne ya katse Gimbiya Jalila tunani. Da sauri mai martaba ya ƙarasa yana cewa, "Ya jikin Sultan?" Dan murmushi Amir ya saki tare da cewa, "Alhamdulillahi, insha Allahu da ya farfaɗo komai zai zama normal." Murmushi sarki ya saki yana cewa, "Masha Allah." Sannan suka ɗunguma suka shiga ɗakin Sultan wanda ke kwance bai ma san duniyar da yake ba. Labari na kaiwa Ammi, hawan jininta ya tashi har sai da Dr. Amir ya duba ta tare da yi mata allurar bacci. Zakadiya Dara na zaune da ita. Nazli na kwance, Aziza ta buɗe ƙofar bedroom ɗinta a hankali ta shiga, tashinta a hankali Nazli ta buɗe idanuwanta cike da masifa ta ce, "Lafiya malama, kin zo kin tashe ni daga bacci da wannan daren ni sa'ar ki ce?" Jikin Aziza na rawa ta zayyana wa Nazli abin da ya faru. A zabale Nazli ta janyo sleeping robe ɗinta ta sa tare da nannaɗe gashinta ta fito daga bedroom ɗin da sauri. A daidai shiga part ɗin Sultan ne ta haɗu da Basman da Minal da Shukuran suna sharɓar kuka za su shiga. Ita ma kukan take, Nasim ce kawai babu da Ashad. Nasim ko nisan bacci yayi, Ashad ko yana can hankali kwance. Suna shiga ɗakin Sultan, bakin bed ɗin shi suka nufa. Mai martaba ya ce, "Ya kamata kowa ya koma part nashi tunda Sultan abin ya zo da sauƙi." Sannan ya kira waziri tare da shaida mishi yana so a bincike mishi komai waye ya kawo Sultan hari, tun yana ƙarami ake kawo mishi wannan harin. Wannan karin ya ɗau alwashin ba inda zai fidda Sultan, sai dai aje a yi ta bincike a ga inda ture zai tura wa buzo naɗi. Kuma duk wanda ya kama da hannun shi a gidan sai ya fuskanci horo mai tsanani. Da ƙyar Jabir ya ƙaraso wajen Arshad yana dafe da ciki yana mai da numfashi. A hankali ya zame abin da ya rufe fuskar shi da shi. Kanshi sunkuye ya ce, "Ranka ya daɗe." Jiyowa Arshad ya yi tare da zame hular alkyabba da ke kanshi yana shu'umin murmushi. Ganin halin da Jabir yake ciki ya sa Arshad haɗe rai tare da cin kwalar rigar Jabir cikin huci yana cewa, "Kar ka ce min baka yi abin da na sa ka yi ma Sultan ba. Yanzu na aika ka lahira tun da kai ka kasa." Dariya Jabir ya saki duk da zafin da yake ji, ya zai hannun Arshad daga wuyan shi ya ce, "Ban taɓa zuwa aiki na dawo ba nasara ba, kuma ba zan fara akan Sultan ba." Yana magana yana cije haƙwaransa ya ci gaba da cewa, "Sai dai wannan jarumi ne, mun yi kare jini biri jini, na san yanzu in dai ba a kawo mishi ɗaukin gaggawa ba, na san ya mutu. Sau ɗaya ya caka min wuƙar jin halin da na shiga, bare shi har sau biyu, kuma da ƙarfi na na caka mishi." Dariya Ashar ya bushe da ita yana shafa gemun shi kamar bunsuru ya ce, "Aikinka ya yi kyau, Jabir." Jakar kuɗi Arshad ya miƙa Jabir yana cewa, "Komai da komai na cikin jaka, gobe da asuba jirgi zai tashi, sannan ka tabbata ba wanda ya san wannan magana, zan turo maka da likitan sirri ya duba ka. Ga key ɗina, akwai direba a waje, yana ganin ka zai gane." Sannan ya bibbige kafar shi yana cewa, "Good job, my man." Ya maida hula a alkyabbar shi ya bar wurin da sauri. Washe gari. Yau sadakar uku da rasuwar Umma, sai mu ce Allah ya jiƙanta da kuma jiƙan ƴan uwa musulmai baki ɗaya. Ƴan uwan Umma ne zaune a falo, babban su duka har da ma baffa. Anta Aisha ce ta yi magana kasancewar daga Umma sai ita, sai kuma ƙannen su maza biyu. Anta Aisha a birni Kano take da aure, kuma mijinta ɗan kasuwa ne, yana da rufin asiri. Cikin sanyin murya Anta Aisha ta ce, "Me zai hana tunda Umma ta rasu a bani Nihal mu tafi da ita birni? Tare zan ba ta kyakkyawar kulawa kamar yadda zan ba 'ya'yana." Gugu ce ta rushe da kuka, ta yi tsalle ta dire ta ce, Ban ida ba inda Nihal za ta ta bar dangin ubanta ko ma na uwarta. To me aka yi kenan?" Baffa ne ya share ƙwallon munafurci ya ce, "Haba Aishatu, kika ɗauke min Nihal, ai bai kyauta min ba. Ita zan rinƙa gani ina jin sanyi ina tunawa da ɗan uwana. Aisha, kar fa ki manta mu kaɗai ne ke raye sai ɗiyar ɗan uwa nawa. Idan kin ga Nihal ta bar hannuna to sai dai aure na mata." Baffa idan magana yana rushewa da kukan ƙarya. Nihal da ke gefen Anta Aisha wasu hawaye yana wanke mata fuska. Tabbas yau ta tabbatar da tsarar da su Gwaggo suke musu, ita ma so suke baƙin cikin su ya kashe ta, kamar yadda ya kashe Umma. Kuka Nihal ta saki sosai tare da fita daga falon da gudu. Gwaggo ta taɓe baki tana can zuci. Da Nihal ta je birni ta waye ta yi wayo, gara ta.
Nakasa ta a nan. Anta Aisha ce ta katse mata tunani da cewa, to shikenan Baffa, na ji maganar ka kuma na tausaya maka. Allah ya ji kan magabata. Sannan insha Allahu zan riƙa waiwayar Nihal da ni da su Kabir, sannan in ba za ku damu ba, Nihal za ta rinƙa zuwa mana hutu birni. Kada kai Baffa ya ce, in dai wannan ne ba ku da ja, ban da matsala da wannan. Kuma ai Nihal ɗin 'yar ku ce. Daidai ban iya juyawa rashin ta kusa da ni ne, yadda zancen yana matsar ƙwalla. Kada kai Anta Aisha ta yi tare da ciro 20,000 a jaka ta miƙa Baffa, sai faman an tayo mata godiya yake, sannan suka fito da ɗakin da Nihal ta shiga. Anta Aisha ta bi ta jiki ba ƙwari. A hankali ta dafa Nihal, ɗago rainanin idanuwanta Nihal ta yi tana kallon Anta Aisha, sannan Anta Aisha ta saki murmushi. Anta Aisha ta saki wanda iyakar shi labbanta. Janyo Nihal ta yi jikinta, ta ɗaura kanta saman cinyarta tana cewa cikin murya, ban san Nihal ita da rashin tawakkali ba, kuma ban san Nihal ita da ƙarya ba. Bana so ki ɓoye min duk abin da ke damun ki Nihal. Ko ba kya jin daɗin zama da su baffan ne? Idan har hakan haka ne, ni kuma na miki alƙawarin ɗaukar ki mu tafi. Ko da zan hakan zai janyo cece ku ce. Murmushi Nihal ta ƙaƙaro tana kallon Anta Aisha ta ce, babu abin da su Baffa ke min, kawai dai ina kewar umma na ne, kuma na so na biki ko dan na ga su Ikilima. Kallonta Anta Aisha take tana son karantar wani abu, amma Nihal ta ƙi bata fuskar hakan. Tashi ta yi tare da janyo trolley ɗinta, sannan ta ciro takarda ta rubuta lambar wayarta ta ce, Nihal, ga wannan namba ta ce, duk abin da ke damun ki kira ni ki faɗa min, kin ji ɗiyata? Daga kai Nihal ta yi, sannan ta amshi trolley ɗin a hannun Anta Aisha suka fito, su Gwaggo na tsakar gida. Washe baki Gwaggo ta yi ta ce, Allah ya kiyaye hanya. Amin. Har bakin ƙofar gida Nihal ta rako ta, su Baba Kabir na tsaye bakin ƙofar mota. Murmushi Baba Kabir ya saki yana cewa, ƙaraso mana ƴan leleta. Murmushi Nihal ta saki idanuwan tab da hawaye ta shiga jikin Baba Kabir. Shafa kanta ya ce, insha Allahu da an yi hutun makaranta zan zo ɗaukar ki mu je hutu ko? Nihal da ke jikin Baba Kabir mamaki ne kan mata saboda irin ƙarya da Baffa suka sharyo mishi. Zame jikinta ta yi tana ce masa, to baba. Yawwa ‘yar albarka, Baba Sani ya ce, ni wallahi Nihal ɗin duk sai na ga ta wani ya matsi ta koɗe, ya faɗa yana kallon Anta Aisha. Ta baki ta ce, hmm, tare da miƙa Baba Sani trolley. Anta Aisha ta miƙa wa Nihal wanke cikin hannunta ta ce, gashi ki sha sweet. Buɗe baki Nihal ta yi za ta mata godiya, ɗaura hannunta ta yi akan bakinta Anta Aisha ta yi tare da girgiza mata kai. Murhun mota suka buɗe suka shiga, Nihal na ta ɗaga musu hannu har suka kulle, sannan Nihal ta soke dubunta a zani. Bayan Ashad ya tsala wanka ya wuce dining area ya break, yau zuciyar shi fes kamar an zuba mashi kankara. Goge bakin shi yayi da tissue ya wuce part ɗin Sultan, hannun shi ɗauke da kwalbar guba, wanda idan ya sa ma Sultan a ci ciwon zai ci gaba da girma har ya mutu. Yana isa bakin ƙofar falon Sultan ya watsa fadawan harara, jiki na rawa suka buɗe mishi ƙofar ya shiga. Ba abin da falon ke yi sai ƙamshin turare da ƙaran AC da ke tashi. Murmushi ya saki na farin ciki ya nufi ɗakin Sultan, yana buɗe ƙofar ya hango Alex zaune saman sofa. Ida shigowa Ashad ya yi tare da matsawa Alex wani kallo. Hannuwan shi na zuba a aljihu ya ce, zan yi magana da yayana privacy, ya kamata ka ba mu wuri. Tawa baki Alex ya ce, bacci yake. Harara Ashad ya maka mishi ya ce, a hakan nake so ka bani guri, saboda bana zama waje ɗaya da matsiyata. Sai da Alex ya zo zai wuce Asad kuma ya dawo ya ce, be careful kar wani abu ya biyo baya bayan ka fita. Ya ida magana yana kallon Ashad. Tsoki Ashad ya ja tare da nufar bakin bed ɗin. Sultan yana zaune yana aika mishi da harara, yana shafa gemun shi. Sultan da ke kwance idanuwan shi limshe, eyelash ɗinsu sun yi zara-zara, a hankali ya buɗe kwalbar ya ɗebi maganin ya nufi saman ciwon Sultan da maganin. Riƙe hannuwan shi aka yi gam, gaban Ashad ne ya yanke ya faɗi. Wayar idanuwa Sultan ya yana kallon kallo da Ashad. Murmushi Ashad ya ƙaƙaro ya ce, bros, ya jiki? Murmushi Sultan ya ce, da sauƙi, masha Allahu. Miƙewa Ashad ya tare da ɗaukar kwaf yana haɗa kofi. Sultan na bin shi da idanuwa. Arshad ya ce, yaya, kwata-kwata ban ji daɗin wannan al'amari ba. Yana faɗa yana zuba siga a tea. Sultan ya ce, I think shi ma wanda ya min hakan shi ma yana can yana jinya. Sannan baya hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Wata rana da hannuna zan kama wanda ke aiko min su. Dawo baki Ashad yayi ya ce, ai ko dai sai dai mu fi kowa murna da wannan rana. Dan murmushin gefen fuska Ashad yayi ya ce, na ji kamar waziri na ce mai martaba Azir ya mutu jiya saboda ya ci guba. A zabare Sultan ya miƙe ya ce, wani Azir ɗin kake nufi? Kar ka ce min doki na. Tawa baki Arshad yayi ya ce, wa ka sani Azir bayan dokin ka? Dafa cikin shi Sultan yayi tare da sa sleeping robe ɗin shi a face ɗin shi da sauri. Dariya Arshad ya saki yana cewa, ho ho ho, yanzu muka fara. Sannan ya aje kwaf ɗin kofi a tebur tare da bin bayan Sultan. Sultan yana fitowa falo, Alex da ke zaune suna three-seater ya miƙe tare da miƙa hannu. Sultan ya ce, Sultan, me yake faruwa? Za mu hannun Alex Sultan ya fice yana ɗingishi. Kallon Alex ya bar Arshad da shi ya ce, me ka faɗa mishi? Alex ya faɗa Cikin ɗaga murya da tsawa. Ashad tsawa ya daka mishi ya ce, "Hey!" Yana ci da yatsa ya ce, "Kamata yayi ka san matsayin malam. Faɗa mishi halin dokin shi yake ciki na yi, saboda ban ga amfanin ɓoye mishi ba. Nonsense." Sannan ya ɓala ma Alex harara, janyo shi Alex sai ya makure shi a bango. Fusge hannun Alex yayi ya fice yana gyara kwalar rigar shi. Duk inda Sultan ya wuce bayi na kwasar gaisuwa, wasu na gulma saboda yanayin da ya fito. Da wajen kiwon dawakan ya nufa. Waziri da sarki na tsaye a wajen sai fadawa, gefe ɗaya kuma dokin Sultan ya kwance yana hawayen wahala. Likitan dabbobi na duba shi. Da sauri ya ƙaraso wajen tare da dukawa yana shafa dokin, idanuwan shi jawur. Waziri ne ya ɗaga shi yana cewa, "Take it easy, Sultan." Yana magana yana shafa gashin Sultan. Mai martaba ne ya ja hannun shi kamar sakarai bi mai martaba har fada. Suna isa Sultan ya fashe da kuka tare da faɗawa jikin mai martaba yana cewa, "Why all this, Abba? Me yasa laifina ke shafar abin da nake so? Why, Abba? Me yasa aka haife ni tunda an san ba a suna?" Sultan ya ƙarasa rushewa da kuka. Shafa bayan shi mai martaba ke yana cewa, "Sorry, Sultan, be strong man mana." Kuka Sultan ya sake yana sauke ajiyar zuciya, yana magana a hankali ya ce, "Na tsani Najeriya, Abba, da duk mutanen da ke cikinta." Toshe mishi baki mai martaba ya tare da zawar da shi, sannan ya ɗaura kan Sultan a cinyar shi yana shafa gashin Sultan yana cewa, "Take it easy, ban san ka da sauran karaya ba, Sultan. Be a man, my boy." Shi dai Sultan ya yi lamo yana saukewa ajiyar zuciya. Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.